Yau ne aka gudanar da bikin 'yancin 'yan jarida a Najeriya. Wannan dai bikin 'yanci shine da kiraye-kiraye na musamman dokar da take gaban majalisa da sa mata hannu domin 'yan jarida su sami 'yanci. Wannan ne sa muka tattauna da 'yan jaridu wanda suke shiga kafafen yaɗa labarai domin gudanar da aiki da kuma tsofaffin 'yan jaridu a Najeriya da kuma mutanen gari sun bayyana mana ra'ayinsu a yau.
'Yan jarida kwatankwacin daidai gwargwado suna da 'yanci, ba su da 'yancin. Rashin 'yancin shine ba zan iya manta ba. Akwai ƙuduri da aka riga aka gabatar na freedom of expression, wanda har kwanan gobe a wannan ƙasa tamu ta Najeriya bai kammala ya zama na kan cewa ana amfani da shi cikakke ba, ma'ana to the fullest. So kaga a nan wajen za mu iya cewa babu freedom ɗin gaba ɗaya, saboda har yanzu a cika shi ya zama na an aiwatar da shi abin ya gagara.
Saboda har yanzu a cika abin ya To me suke gudu yin aiwatar da?
Eh to, watakila ka san da yake shi ɗan jarida, wato a koda yaushe ana ganin kamar yana ɓangaren talaka ta inda yake sadar da dukkanin wani saƙo nashi tsakanin mai mulki da shi. To ana ganin kan cewa watakila shi kamar wani radical ne, shi yasa watakila aka ɗan ɓoɓɓoye masa wasu abubuwa wanda su ko mahukunta ko masu mulki wanda ba sa buƙatar kan cewa shi wannan talakan wanda ake mallaka ko kuma ake yi wa mulki ya sani.
Ga ɗan jarida, duba da yanayin da suka tsinci kansu, musamman a yanzu, za ka ga wani lokacin ɗan jarida yana samun naƙasu ko tsaiko wajen gudanar da aikinsa, wanda wani gurin ya je a mutunta shi, wani gun a wulaƙanta shi, saboda wasu ba san muhimmancin ko kuma ɗan aikin ba. So wannan gaskiya abun a kula ne, kuma ya kamata masu ruwa da tsaki da sauran al'umma a ƙasa da masu ruwa da masu faɗa a ji su ba da cikakkiyar kulawa akan wannan harka ta aikin jarida da kuma.
Da na lissafa sun fi ɗan jarida kusan ci gaba a Najeriya.
Me yasa suke samun tsangwama a wasu gurare ko taro ake za ga wani gurin an gane aikin kake yi amma za a harare ka ko a hana ka shiga ko a fito da kuma da ƙarfin tsiya?
Saboda rashin sanin muhimmancin yadda shi aikin yake, kuma shi aikin jarida da kake gani, a babban makasudin aikin jarida shine su faɗakar, su sanar da al'umma akan al'amura da ya kamata su sani. Shi taron da kake magana cewa ana yi, idan ɗan jarida sun ji ana tsangwamar su, ƙarshen ta wala Allah inda ɗan jaridan bai ji ya ɗauko labarin ya sanar ba, da babu wanda zai san ma an gudanar da wannan taron. To kaga kuwa haka ne, abin takaici ne a ce mutumin da ya zo zai taimaka ya sanarwa da duniya abin da ake, har a tsangwame shi a wannan gurin. Saboda haka rashin sanin 'yanci da kuma kima ta aikin shi kansa shi ke jawo 'yan jarida.
Da za mu ce sai dai a hankali, amma abu ne da yake da matuƙar muhimmanci 'yan jarida a ba su damar su kamar yadda suke ƙoƙarta wajen shiga lungu da saƙo don aiwatar da ayyuka wanda yake ayyukan sun fi shafar talaka da kuma gwamnati. Wannan abu ne da yake da kyau ƙwarai da gaske.
Da kowace gwamnati. Ɗan jarida, wato aikin jarida aiki ne mai matuƙar muhimmanci wanda duk wani mataki da mutum zai zama a rayuwa, a wani mukami ne da sauransu, sai ya bi doron ɗan jarida. Ɗan jarida shi zai tallata ka a san ka, shi zai nuna jama'a kai, shi zai wanke ka. Duk abin da kake nema sai ka nemi ɗan jarida sannan jama'a za su san ka.
Wannan abun na 'yan jarida, irin ƙoƙarin da suke da gudunmuwar da suke ba al'umma a wannan tafiya da ake ciki yanayin rayuwa. To muna so muna kira kuma da gwamnati da su duba wannan abun, a sa musu hannu su ƙara faɗaɗa abun nan, kuma suna ƙara wayar da kan al'umma.
Akwai matsaloli ne barkatai. Akwai su cinyedu, akwai babba da jaka, akwai 'yan murɗiya, akwai mahandama, akwai masu babakere ma gaba ɗaya. Ai babu dalili ɗan jarida fa shine ina jin a cikin murhunan nan na uku ne. To idan da za a ce ɗan jarida za a bashi cikakken 'yancinsa ya yi aiki, ai ƙasan ma za ta fi tafiya daidai.
Su da na biyu, saboda ƙoƙarin da suke, ya kamata gwamnati ta kalli irin al'amarin da suke yi game da ayyukansu, a ba su gudunmawa, a sa hannu a tattare da aikin da 'yan jaridu suke yi. Suna ba da gudunmawa 100% game da aikinsu.
Ba abin da za mu ce da su sai dai Allah ya ba su tallafi, ya ba su gudunmawa, ya kare su daga fitintunu.
Haruna Akaraɗa, Hausa Bakwai, daga Kano a Najeriya.